Kash, shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya gayyaci Tinubu zuwa ƙasar Ukraine da ke gabashin Turai saboda wasu dalilai. Barka da zuwa tashar Gaskiya 24. Don Allah idan wannan shine karanka na farko, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran. Kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Hausa ta rahoto, shugaba Zelensky ya taya Bola Tinubu murnar lashe zaɓe, ya gayyace shi zuwa Ukraine. Bola Ahmed Tinubu, zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya, ya karɓi saƙon taya murna daga shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky. Idan ba ku manta ba, Tinubu ya ce zai yi gogayya da Rasha wajen samar da iskar gas ta Turai. Akwai tsama tsakanin Ukraine da Rasha. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya aike da saƙon taya murnar lashe zaɓe ga Bola Ahmed Tinubu na Najeriya bayan zaɓen ranar 25 ga watan Fabrairu. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da kafar yanar gizon kamfen Tinubu Shettima ta yada a ranar Alhamis 20 ga watan Afrilu 2023. A cewar sanarwar, Zelensky ya yaba da yadda aka yi zaɓen Najeriya cikin kwanciyar hankali da lumana, wanda ya kai ga nasarar Tinubu. Shugaban na Ukraine ya kuma bayyana shirin ƙasarsa na ci gaba da hulɗa da Najeriya a ƙarƙashin jagorancin Bola Tinubu. A saƙonsa na fatan alkhairi, Zelensky ya mika saƙon gayyata ga Tinubu zuwa ƙasar Ukraine bayan rantsar da shi a ranar 29 ga watan Mayu. A cewar wani yankin sanarwar, duba da wannan damar, ina gayyatar da ka kawo ziyara aiki zuwa Ukraine a duk lokacin da ka samu dama. Shugaban na Ukraine ya kuma bayyana ƙwarin gwiwarsa cewa gwamnatin Tinubu za ta mutunta gayyatarsa don ƙara danƙon zumunci tsakanin ƙasashen biyu. Haka zalika ya ce yana son gwamnatin Tinubu ta shiga a dama da ita a shirin Ukraine na kai hatsi ƙasashen Afirka don haɓaka samar da abinci. Tsawon kwanaki 421 kenan yanzu ƙasar Rasha ta kai farmakin mamaya kan al'ummar ƙasar Ukraine da basu ji ba basu gani ba. Lamarin da ya sa Tinubu ya ce zai yi gasa da Rasha a fannin makamashi. Ƙarshen rahoton kenan. Mun gode da sauraron tashar Gaskiya 24. Don Allah idan wannan shine karanka na farko, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.